لله وإنا إليه راجعون. يا سيدنا يا رسول الله، صلوات الله عليك وعلى آل بيتك الطاهرين.
Kafafen yaɗa labarai, wani yana ba da shubuha kan cewa wanda ya yi wa Annabi salati, Allah Ta'ala zai masa. To shi sai yake sakin shubuha, ya ce to an ce in kai salati Allah zai maka kai ma. To sai ya ce to idan alaihi wa alihi wa sallam salati tun da farko ma, kaga muna roƙon Allah ya yi masa ne. Roƙo muke cewa ya Allah, kai wa Annabi da alayensa salati, sai mu ce Allahumma salli ala, kaga muna roƙo kenan. To shi kuma idan su mala'iku suka yi wa Annabi da alayensa salati, to suna su ma kamar yadda muke roƙon Allah ya yi, to su ma haka suke roƙon Allah cewa ya Allah, ka yi wa annabin nan naka salati. To amma idan shi Allah Ta'ala shi ne ya yi salatin, malamai suna da magana biyu. Suka ce ta farko dai idan Allah Ta'ala, masu wancan ka sai suke cewa dan su kawo shubuha, suka ce to me ma'anar wannan? Ai kawai ma ba wani abin nan. Allah ya sauwaƙe. Don haka ne mu sake roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara wa wannan annabi daraja da ɗaukaka da babban murya. Da muke yi ma kacokan, to fadanci muke wa Sayyida Fadima. Ma'ana muna yi ne saboda mu samu alfarma, mu samu shiga a gidansa Sayyida Fadima. Maula muke yi, mu 'yan maula ne. Ka gane aiko? Ba wani abu muke nema ba, shine alfarmar su Sayyida Fadima, cewa mu samu kusantar wannan gidan. Shine da taron maulidi da wato ainihin duk wani abu da irin su salati ma da nake magana ɗin nan, to duk fadanci ne da maula da neman kusanci da gidansa Sayyida Fadima, gidan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce a ɗaukaka gidan, fi biyutin uzina an turfa, to gidan su Fadima kenan. Gidan da nan ne wurin daudalar mala'iku. Mala'iku suna yawan zirga-zirga tsakanin sama da ƙasa, tsakanin al'arshi da ƙasa, amma ina suke zuwa an sun sauko ƙasa? Gidansu Sayyida Fadima. Kuma kun san wani abu? Ba sa shiga fa sai Sayyida Fadima ta ba su izini. Mala'iku idan sun zo ba sa shiga gidan na su Fadima sai Sayyida Fadima ta ba da izini. Gidan su Fadima kuma, amma ayar ta sauka ne akan gidan su Fadima, domin a wancan lokacin sai ya zamana kowa yana ganin yana da kusanci da gidan sai ya zo ya shiga. To sai aka yi maza aka yi musu burki, aka ce ku sake. To dan Annabi ya tabbatar musu da wannan ma, shi kansa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in zai shigo sai ya nemi izini. Haka aka rawaito, aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in ya zo, in Fadima tana ciki, sai ya tsaya, sai ya ce assalamu alaikum ya ahla baitin nubuwa. Sai Fadima ta ce wa alaikumus salamu ya abata. Sai ya ce mata a'a dukhulu, in shigo. Sai ta ce masa ya Rasulallah, ya abata, ya babana. Da yake shi manzon Allah ya gaya wa Sayyida Fatima cewa na fi son ki rinka kira na da ya babana. Lokacin da aya ta sauka ne cewa la taj'alu du'a ar-rasul ka du'a ba'dukum li ba'd, ma'anar wannan ayar shine kada ku rinka kiran sunan manzon Allah kamar yadda kuke kiran junanku, kai Tanko, kai, kar ku rinka irin wannan. Sannan kuma in kun ji an faɗi sunan Annabi, to dole ku wani abu ya motsa muku, shine da an faɗi sunan wajibi ne a yi salati.
Gundarin sunan sai dai a ce ya Rasulallah, ya Nabiyallah, ya Habiballah, ya kaza, amma kada a faɗi sunan nan mai mimun kai tsaye, mimun, in dai ba salati za a yi ba ko addu'a. To sai da Fadima ita ma da wannan ayar ta sauka, wata rana ta zo sai ta ce da manzo, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya Rasulallah. Sai ta gaya masa haka, sai ce, Fadima, yaya na ji kin ce min ya Rasulallah? Ta ce, to ai Allah ya ce a daina kiran gundarin sunanka, shi yasa ne maka alkunya, ni ma na ce ya Rasulallah. Ya ce, Fadima, banda ke, banda ke Fadima, wannan ayar ta kan amawa ne, banda ke, ke ɓangare na ce. Ya ce, ke sunan da na fi so ki ji kina kira na da shi shine ya abata, ya babana. Ya ce idan kika ce ya babana, sai in ji zuciyata ta yi min sanyi, sai in ji daɗi. Saboda haka ke ki dinka ce min ya babana, sauran kuma su ce ya Rasulallahi, ya Nabiyallahi. Wato shi gidan ta mai da mala'ika Azra'ilu sau uku. Mala'ikan mutuwa ya zo, manzon Allah yana kwance zai koma ga Allah, ya ce, assalamu alaikum ya ahla baitin nubuwa. Aka amsa masa. Ya ce, a adkhulu? Fatima ta ce, koma ka ban mu ji da abin da muke ji, shugaban halitta, ga halin da muke ciki. Sai ya koma. To in bai koma ba sai ya sa Fatima ta yi fushi, kuma in ta yi fushi sai a shafe shi daga cikin mala'iku. Allah yana fushi da fushinta, yana yarda da yardarta. Sai ya koma. Sai da aka daɗe sai ya sake dawowa, ya ce, assalamu alaikum ya ahla baitin nubuwa, a'a dukhulu. Ta ce, kai bawan Allah, ba mun ce ka koma ba? Ka koma. Sai ya sake komawa. Na uku ya sake dawowa, ya ce, assalamu alaikum ya gidan annabta, na shigo? Ta ce, ah, ba kai ne ɗazu ka zo? Sai manzon Allah ya buɗe idonsa ya murmushi, ya ce, ya ƴata, ya ce, ai wannan mai neman izinin ya shigo ɗin nan ba wani ba ne, mala'ikan mutuwa ne. Ya ce, na rantse da Allah bai taɓa neman izini a gidan kowa ba sai gidan ku Fatima. Ba ma wai ya nema a ce ya koma ya koma ba, bai taɓa neman izini ba. In ya zo kawai la ilaha illa huwa, Fatima ta isa. To saboda haka mu yanzu muna ganin cewa wannan maulidin da muke a wannan halka ta Sayyida Fatima, to kamar muna zaune ne a ƙofar gidan Sayyida Fatima muna neman alfarma. Fatima, ki yarda da mu. In kika yarda da mu, Allah ya yarda da mu. Muna neman alfarma da soyayyar mu zuwa ga mahaifinki. To in kika karɓa, to za a karɓa, in kuma baki karɓa ba, to shikenan. Kuma haka al'amarin yake ko a lahira. A duniya in kai in Fadima bata karɓa ba, to annabi ma ba zai karɓa ba. A lahirar ma idan Fadima bata yarda da kai ba, to Allah ba zai yarda da kai ba. Ai hadisin nan na korar waɗansu da ake kora ɗin nan, an ce Fadima tana sa a kori waɗansu. Hadisin ya ce har sai manzon Allah ya ce, ah, Fadima, ya kika sa ake korar waɗancan? Na san ba a duniya, na san su fa, su wane da su wane ne, ya kika sa aka kore su? Sai ta ce, ah, ya Rasulullahi, ai sun saba min laifi, sun musguna. Manzon Allah ya ce, fasuhukan, fasuhukan, ai can da su, can da su. Sai a kore su kawai, shikenan. Kuma dama gidan guda biyu ne, in aka kore mutum daga gidan aljanna, ina za a kai shi? Sai ga annabi da alayensa da babban murya. Saƙonnin maulidi suna da yawa. Da Fadima da Hassan da Husaini har zuwa kan Imamul Hujja ajalallahu farajahu sharif, ma'ana auliya'ullahi. Ka gane ai, idan ka riƙe Allah ba ka riƙe manzan Allah ba, kai kafiri ne. Idan ka riƙe manzan Allah, Allah da manzan Allah, ba ka riƙe Ahlul Bait ba, kai kafiri ne.
Mana duk wanda bai riƙe Ahlul Baiti ba, to shi kafiri ne. Duk wanda baya son Ahlul Baiti, shi kafiri ne. Amma ba muna nufin kafiri ya bar musulunci ba, ba haka ake nufi ba. Ka gane ai, abinda ake nufi shine, ai in mutum ya ce la ilaha illallah Muhammad rasulullah, ya yarda duk abinda manzon Allah ya zo da shi gaskiya ne. To manzon Allah ya zo da ƙaunar Ahlul Baiti. To in ya ce shi ba zai ƙaunace su ba, shi baya son su baya, amma in ya yarda cewa duk abin da manzon Allah ya zo da shi, da abin da ya sani da wanda bai sani ba, ya yarda ya yi imani da wannan, to shi musulmi ne. Kun gane ai ko? Saboda haka a dunkule ya yarda. Amma in ya ce shi ya yarda da la ilaha illallah, ya yarda Muhammad rasulullah, amma bai yarda Ahlul Baiti waliyai ba ne, masoya Allah ne, to wannan kuma da matsala fa. Su ake cewa nasibai. Allah ya kiyashe mu. To bari in dakata a nan. Muna fata Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi. Muna fata waɗannan tarurruka na maulidi Allah ya ƙara mana irinsu. Allah ya bar mu da manzon Allah. Allah ya raya mu da manzon Allah. Allah ya kashe mu da manzon Allah. Allah ya tashe mu da manzon Allah.